جلوسا أجمعون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، yau darasinmu na 37 da takwas a cikin al'umda a yau 8 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1428, wanda ya dace da 22 kenan ga watan bakwai ta shekara ta 2007 ta miladiya. Za mu tashi sabon babi wanda malam ya masa take da babul imama. Al'imama masdarun amma ya ummu imamatan, wato idan ya jagoranci a cikin sallah, yin wato shigewa gaba, shugabanci a cikin sallah, shugabanci wanda yake khas. Asalin imama shine shugabanci daga ma'khudun min al-amam, wanda yake shine ma'anarsa al-qasd, wato a fuskanta. Limanci a cikin addinin Musulunci yana da muhimmanci matuƙa, domin shine matsayin da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'ummarsa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shine matsayin da khulafa'ur rashidun suka kasance a kai. Don haka yake daga cikin wato ayyuka masu muhimmanci matuƙa a cikin addini, domin wanda yake Allah Maɗaukakin sarki ya yabi ibadur Rahman da cewa daga cikin addu'ar su suna yin addu'a waja'alna lil muttaqina imama, ka sanya mu mu zamanto masu jagora ga masu tsoron Allah, wato masu jagora a cikin ayyukan alkhairi ga masu tsoron Allah. To a cikin ayyukan alkhairi a wannan al'ummar babu ya sallah. Wa'lamu anna khaira a'malikum as-salah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku sani cewa aikin ku da yafi kowanne alkhairi shine sallah. Dan haka wanda zai jagoranci ga jama'ar musulmi wanda yake su ne masu tsoron Allah a cikin sallah, hakika ya tara falala mai yawa, ya tara matsayi mai yawa. Don haka ya zamanto wato mafi rinjaye daga maganar malamai guda biyu cewa limanci ya fi albarka, ya fi falala bisa kiran sallah, tare da abin da ke cikin kiran sallah na lada, cewa almu'adhdhinuna aqwalun nasi a'naqan yawm al-qiyama, ladanai sun fi kowa tsawon wuya ranar alkiyama, wato yayin da gumi yake cinye mutane, su Allah madaukakin sarki saboda tsawon wuyansu zai sa gumi ba zai cinye su ba. Haka zalika duk lokacin da suka yi kiran sallah, duk wani makhluki, duk wani halitta da ya ji kiran sallan su zai musu shaida ranar alkiyama. To amma tare da wannan matsayi nasu, bisa sahihin maganar malamai, a limanci ya fi. Don haka ne sai na Umar yake cewa da ba don halifanci na ba da na yi ladanci. To amma abin da yake yi na halifanci da shugabancin sallah shine ya fi alkhairi, shi ya fi albarka, domin shine matsayin da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa ma manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi. To yana da limanci, yana da muhimmanci a cikin musulunci saboda muhimmancin sallah. Don haka ne ba wanda ya cancance shi sai wanda ya tara sifofi kyawawa da wato al'ada kyakkyawa da matsayi kyakkyawa a cikin addinin musulunci. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda ya zo a hadithin Abi Mas'ud al-Basri al-Badri al-Ansari, ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah. Al-hadith ya ce wanda zai yi ma mutane sallah shine wanda ya fi su karatun alqur'ani. Kuma ya ce ma Malik ibn al-Huwairith, fa idha hadarat as-salah falyu'adhdhin lakum ahadukum wal ya ummakum aktharukum wal ya ummakum akbarukum. A hadithin Amr bin Salama shine yake cewa idza hadarat as-salah fa'adhina wa aqima wal ya ummakuma aktharukum qur'ana, wanda ya fi ku yawan karatun alqur'ani ya zamanto muku limamin sallah. To ba wani abu ne yasa aka yi wannan ba saboda matsayin sallah, shi yasa aka zaɓi wanda yake yafi karatun alqur'ani, domin bisa al'ada da tarbiyya ta musulunci wanda ya fi karatun alqur'ani shine wanda ya fi dacewa ya zamanto ya fi ilimi na alqur'ani Ya fi sanin hukunce-hukuncen da ke cikin Alkur'ani, kuma ya fi tsoron Allah, domin karatunsa na Alkur'ani zai sanya shi, wannan shine zai sanya shi ya zamanto ya samu kyakkyawar ɗabi'a, ya samu kyakkyawan hali, ya samu kyakkyawar alaƙa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu." Wanda ya fi a cikin ku shine wanda ya koyi Alqur'ani kuma ya sanar da shi. A malamai bisa wannan hadisi sun yi saɓani kan wane ne, me ake nufi da aqra'ukum likitabillah. Aqra'ukum likitabillah shine wanda ya fi karatun Alqur'ani shine zai zamanto limami. Kauli na farko na malamai su ne wanda suka ce abin da ake nufi ai aktsarukum akhdan lil qur'an, wanda ya fi ku yawan hadda Alqur'ani. Dan haka wanda ya haddace Alqur'ani shi ya kamata ya yi sallah idan a cikin mutane akwai wanda bai haddace ba, ko wanda in an samu wanda ya haddace a rubu'i uku na Alqur'ani, aka samu wanda ya haddace nisfi, to wanda ya haddace rubu'i uku shi ya cancanta ya sallah. Dalilin wannan a ra'ayi na waɗannan malamai na fassara aqra'ukum likitabillah shine hadithin Abi Huraira a cikin Sahihul Bukhari, cewa yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farkon zuwansa Madina, Salim maula Abi Hudhaifa ya kasance yana yi ma almuhajirun sallah a Quba, a masallacin Quba. Aka ce a cikinsu akwai Abubakar da Umar. Li'annahu kana aktharahum qur'ana, domin ya fi su yawan hadda Alqur'ani. Saboda haka wannan ya fassara cewa ma'ana aktharu aqra'ukum ay aktharukum akhdan lil qur'an, wanda ya fi ku yawan karatu, wanda ya fi ku yawan hadda Alqur'ani. Kuma har yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai tura mutane yaƙi, sai ya tambaya a cikin mutanen, kowa ya tambaye shi me ya haddace na Alqur'ani. Wanda ya fi yawan hadda shi yake sanyawa ya zamanto shugaba a kansu. To wannan shine ra'ayi na farko na malamai. Ra'ayi na biyu kuma suka ce abin da ake nufi da aqra'ukum ay ajwadukum qira'atan, wanda ya fi ku kyan karatu na Alqur'ani. Suka ce domin fa'idar shine kyan karatun Alqur'ani yana da alaka da sallah, domin juz'i da ya fi komai muhimmanci a cikin sallah shine alqira'a, qira'atul qur'an ita ce tafi komai muhimmanci a cikin sallah. To don hakan aka samu wanda yake sautinsa kyakkyawa ne da karatun Alqur'ani, ada'insa da karatun Alqur'ani na sanin hukunce-hukuncen tajwidi su ne suka fi na kowa, to wannan shi ya cancanta ya karatun Alqur'ani. Wato ko da an haɗa shi da wani wanda ya fi shi yawan hadda, idan karatunsa ya fi kyau, to wanda ya fi tajwidi shi ya kamata ya yi sallah. Wasahih wal ilmu inda Allah, ra'ayin malamai na farko shine yafi, saboda abin da ya ƙarfafa shi na zahirin waɗannan nusus da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithin Salim maula Abi Hudhaifa, da kuma ma yana abin da yake da ƙara ƙarfafa shi hadithin kissar Umar ibn Amr ibn Salama, wanda da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kabilarsu da za su koma, ya ce musu a liya ummakum aktharukum qur'ana, qalu fa nazaru, sai suka yi ijtihadi, da suka duba sai suka samu shi Umar Amr ibn Salama, wanda yake yaro ne dan kankani, ya fi su hadda Alqur'ani, sai aka kaddamar da shi yake musu sallah. Har ma yana da yar taguwa wanda in ya sujada sai al'aurarsa ta fito, har mata suke cewa ghattu anna istaqari'ukum, ku rufe mana wato abin nan a duwaiwan wannan limamin naku, ya daina gani, mu daina gani a cikin sallah. To wannan kaga abin da suka duba, ijtihadin da suka yi saboda zahirin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka duba wane ne yafi yawan hadda Alqur'ani, sai suka sami shi Umar ibn Abi Salama ibn Salama, saboda haka suka kaddamar da shi. Dan haka wannan matabar ita ce tafi dan haka idan aka samu mutum biyu, ɗaya ya fi kyawun tajwidi, ɗaya kuma ya fi yawan hadda, to wanda ya fi yawan hadda shi ya kamata ya sallah, ba wanda ya fi kyan tajwidi ba. Allahumma sai dai in wanda ya fi yawan haddar ya zamanto baya ba ma ƙira'a haƙƙinta na wato kyawawan makharij na haruffa, da kuma yana ɓata karatu saɓanin ƙa'idoji da aka sanya na karatun Alƙur'ani, to a nan wajen sai a ɗauki wanda yake shine ya fi tajwidi a wajen sallah. A sannan wannan hadithin na Annabi sallallahu alaihi wasallam zahiri ne akan cewar Wanda ya fi cancanta ya yi sallah akan ya limancin sallah shine wanda ya fi a wajen karatun Alkur'ani, wanda ya fi shine wanda ya fi akan wanda ya fi karatun Alkur'ani, ko da a cikin mutanen akwai wanda ya fi shi ilimin sunna, ko da a cikin mutanen akwai wanda ya fi shi ilimin fiqh, ko da a cikin mutanen akwai wanda ya fi shi yawan shekaru, ko da a cikin mutanen akwai wanda ake ganin ya fi shi falala da tsoron Allah. Saboda wannan umarni na manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi, wanda yake wannan shine matabar Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Amma jumhurin malamai sun saba a nan, wanda yake shine ra'ayin Imam Malik da Imam Shafi'i, cewa a kaddamar da al-afqah alal aqra, wanda yafi fiqhu, wanda yafi ilimin addini, shi za a kaddamar akan wanda yafi hadda alqur'ani. Sun kafa hujjarsu da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya Abubakar ya zamanto shine muru Ababakar falyusalli bin nas, ku umarci Abubakar ya mutane sallah. Bayan sayyidina Abubakar duk da ba shine wanda yake aqra'un nas ba, bal gashi da shaida na hadithin Salim Maula Abi Hudhaifa, yana Salim Maula Abi Hudhaifa yana yi musu sallah saboda ya fi su yawan alkaratun Alqur'ani, kuma a cikin wanda suke mamu a cikin wannan sallar akwai Abubakar da Umar. Saboda haka sai suka ce wannan ya nuna cewar kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna da a aikace kan cewa wanda ya cancanta a kaddamar kan yayi sallah shine wanda ya fi fahimtar addini. La shakka cewa Abubakar ya fi fiqh, yana a cikin sahabbai yana daga cikin wanda suke sun fi fita, sun fi zamantowa fitattu wajen fiqhun addinin Allah. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaddamar da shi, bai kaddamar da wanda ya fi karatun Alqur'ani ba, irin su Salim Maula Abi Hudhaifa da irin su Ubay ibn Ka'ab. Kuma suka ce ai faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ummul qauma aqra'uhum, al aqra'u wanda ya fi yawan karatun Alqur'ani a wancan zamani shine afqah. Domin sun kasance sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abdullahi ibn Mas'ud ya ce, sun kasance suna koyan karatun Alqur'ani tare da aiki da shi. To aiki da shi wannan far'i ne, reshe ne na fahimtarsa. Don haka wannan ya nuna cewa kenan yayin da suka haddace, yayin da suka karanta, wanda ya fi yawan karatun Alqur'ani shine wanda ya fi yawan ilimin Alqur'ani, wanda shine wanda ya fi fiqhu a cikin addini. Ma'anar fiqhu shine fahimta, zahirinsa shine fahimtar hukunce-hukunce daga dalilai wanda ake ɗaukowa daga alkitab was sunna, ba kawai mutum ya san hukunce-hukunce bit taqlid ba. Fiqhu shine ka san ka fahimci hukunce-hukunce daga dalilansu. Waɗansu kuma sun keɓance fiqhu da cewa wato fahimtar abubuwa waɗanda suke masu zurfi, masu rintsi a cikin sha'anin addini, ba abin da yake kowa zai sani ba, kamar alal misali cewa sallah wajiba ce da sauran waɗannan. Abin da yake bayyananne wannan ba saninsa ba fiqhu ba ne. Sanin abin da yake boyayye wanda yake sai an yi zurfin tunani za a gane, wannan shine fiqhu, kamar yadda aka rawaito daga Imam Malik rahmatullahi alaihi. Abin da yake rinjayar da ra'ayin da mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal shine zahirin wannan hadith din, zahirin hadithin cewa aqra'uhum likitabillah, da kuma sauran hadisai da suka nuna cewa wanda ya fi yawan hadda Alkur'ani shi ake kaddamarwa wajen limancin sallah. To idan haka ne, menene jawabin da waɗannan malamai suka yi ga kaddamar da Sayyidina Abubakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kan yayi sallah? Suka ce wannan abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaddamar da shi saboda ya nuni ga cewa al-imamatul uzma za ta tabbata ga Sayyidina Abubakar. Abubakar shine zai zamanto khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ko bisa al'adar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya sunnata mana cewa al-imamul a'zam shine kuma imamus salawat, shugaban al'umma baki ɗaya, commander in chief, shine zai zamanto liman a wajen sallah. To dan ya ishara ga cewa Abubakar shine zai zamanto commander in chief, shi yasa sai ya kaddamar da shi kan ya rinka sallah, kamar yanda waɗansu daga cikin sahabbai suka ce muka duba muka ga wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarje mana a cikin addinin mu, sai muka sanya shi ya zamanto shine shugaban mu a cikin harkokin duniyar mu, sai muka sanya shi ya zamanto khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sannan limanci yana daga abin da yake banci maza, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Ya ummul qauma, waɗannan alqaum abin da ake nufi a afwan wajen hadithin Malik ibn al-Huwairith.
Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa idza hadaratis sala fa'adhinu wa aqimu wal ya'ummakum akbarukum. Yace wannan ya nuna cewa khitabin ga ahlut taklif ne, wanda yake su maza ne, dan haka wanda zai limanci akan su kamata ya zamanto namiji. Kuma sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yufliha qaumun wallau amrahum ra'a. Mutanen da suka sanya shugabancin su a hannun mace ba za su samu rabauta ba, ba za su samu najahi ba. Dan haka waɗanda za su sanya mace ta musu sallah, waɗannan sun saba wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ya zamanto kaulin jamahirin malamai cewa bai halatta mace ta limanci ga maza ba a cikin sallah. Wanda kawai suka saba a nan Ibnu Jarir Tabari ne da Dawud Zahiri, wanda kaulin su malamai suka ɗauke shi daga cikin ashuzuz, yana daga cikin ratsatsen magana wanda yake ake ƙirga shi akan cewa zalla ce ta malami. Zallatul ulama ba a ƙirga ta akan cewa khilaf ne, saboda haka aslan ba matsala ce khilafiya ba, tunda sun abin da suka gina akai ba su da wani dalili, bal shuzuz ne wanda suka tafi zuwa gare shi. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu da mu baki ɗaya. Amma an yi saɓani wajen mace ta limancin mata. As-sahih, mace za ta iya limancin mata saboda hadithin Ummu Waraka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ta rinka limanci ga ahli dariha, ga mutanen gidanta, har ya sanya mata wani makawo ya zamanto mata mai kiran sallah, kamar yadda ya zo a cikin Sunan na Abi Dawud da Musnad al-Imam Ahmad. Yana mata kiran sallah kuma ta limanci ga ahlu dariha, mutanen gidanta. Saboda haka mace za ta iya limanci ga mata a cikin sallah, tunda ahlu dariha, mafhumin ahlu dariha mutanen gidanta, wato mata da yara su take masalla. Wanda wannan shine mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal da Imam Shafi'i. Imam Malik da Abu Hanifa sun haramta, sun hana mace ta limanci hatta ga mata. Suka ce domin Allah madaukakin sarki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu sufufin rijal, khairu sufufin nisa akhiruha wa sharruha awwaluha. Wato sawun mace wanda ya fi kyau shine na ƙarshe, don haka bai kamata ta zo ta yi takaddumi akan mata ba. Kuma sannan sun ce ba haƙƙinta ne shugabanci a cikin sallah yana daga, wato ci gaba, sha gaba a cikin sallah, limanci a cikin sallah yana daga cikin shugabanci. Kuma wannan ba bigiran mata ba ne, don haka ba su halatta ma mace ta yi sallah a liman la ga maza wala ga mata ba. Wannan akwai sauran matsaloli na limanci waɗanda suke tafsilinsu a cikin tafan fiqihu ne, amma wannan na kawo shi kamar muqaddima ne saboda muhimmancin abin da ke ciki na hadisansu da suke muhimmai, wanda suke kamar wato usul ne a wannan babin, wanda waɗansu daga ciki malam bai kawo su ba a cikin wannan littafin. Al-Imam al-Hafiz Abdul Ghani al-Maqdisi ya buɗe da hadisi na farko, hadisin Abi Huraira a wannan babin. Yace an Abi Huraira radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Huraira ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: أما يخشى الذي يرفع رأسه قبل الإمام أن يحول الله رأسه رأس حمار أو يجعل صورته صورة حمار. Amma wannan harafi ne na tahqiq da yake tabbatar da jumlar da ta zo bayansa cewa alal haqiqa take ba alal majaz ba, kamar harful istiftah ne. Waɗansu sun ɗauke shi harful istiftah, waɗansu kuma suka ce masa a'a, harful tahqiq ne na kore majaz, cewa abin da ya zo tabbas haka yake haqiqatan la majazan. Amma yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam, wannan wanda yake ɗago kansa kafin liman, amma yakhsha, baya jin tsoro, an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himar, Allah ya musanya kansa ya mai da shi kan jaki, aw yaj'ala suratahu surata himar, ko ya sanya kamarsa kamar jaki. Wannan haka hadithin ya zo da sigar istifham, wanda da sigar wato tambaya da gwalewa da cewa da aibatawa, wanda a ciki ya ƙunshi ban tsoro da narkon azaba ga wanda ya aikata wannan aikin. A nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alladhi yarfa'u ra'sahu, wanda yake dago kansa.
Sawa'un ɗago kai daga ruku'u ko ɗago kai daga sujada ta farko ko ɗago kai daga sujada ta biyu, sawa'un zuwa zama ne ko zuwa miƙewa, wato ɗago kai daga rukuni min arkanis sala. Wannan shine nafsi, wato wanda yake ɗago kansa daga wani rukuni daga cikin arkanus sala kafin liman, wannan ana sa masa suna da wanda ya riga liman yin aiki kenan. Maimakon ya koyi da liman ko ya aikin tare da liman, sai ya aikin kafin liman. Don haka wa'id din ya zo akan wanda yake riga liman aikata wani rukuni daga cikin arkanis sala. Wannan shine mahallin nafs, shine mantuqin hadith din. Mafhuminsa shine cewa wanda ya riga liman a cikin abin da yake ba rukuni ba, ko kuma a cikin abin da an yi saɓani cewa ko rukuni ne ko ba rukuni ba, to shi ma hukuncinsa hukuncin wanda ya riga shi a cikin aikata rukuni. Wannan bil qiyas. Saboda haka hukuncin riga liman a cikin rukuni wannan mun ɗauke shi bil mantuq. Hukuncin riga liman a cikin abin da aka yi saɓani akan rukuniyarsa wannan kuma bil mafhum. Bal waɗansu sun ce shi kansa hukuncin wannan hadisin ya yi ishara ne bil mantuq akan abin da aka yi saɓani akan rukuniyarsa, domin ya nuna cewa duk wani abu wanda aka yi saɓani akan rukuniyarsa hukuncinsa kenan bil mantuq. Don haka wanda yake rukuni ne shi sai ya zamanto babinsa babin qiyasul aula, domin ɗagowa daga ruku'u zuwa tsayuwa wannan ishara ne akan rukunin tamanina, wanda ƙarfinsa a rukuniya bai kai ƙarfin yin sujada ko sunkuyawa domin ruku'u ba. Shi sunkuyawa domin a yi ruku'u da sunkuyawa domin a yi sujada wannan bil ijma rukuni ne, amma ɗagowa mahallu khilaf, duk da yake cewa arrajih cewa rukuni ne shi ma, amma abin da aka yi saɓani a kansa, ai abin da ba a yi saɓani a kansa ba ya fi wanda aka yi saɓani a kansa ƙarfi. To idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani kan a riga liman akan abin da a wajen aikata aikin da ba rukuni ba, ko kuma abin da bai zamanto ijma'i a cikin rukuni ba, wannan ya nuna a riga liman a cikin abin da aka yi ijma'i cewa rukuni ne ya fi tsanani, kamar faɗuwa domin ruku'u, sunkuyawa domin ruku'u da sunkuyawa domin sujada. Hadithin ya yi shiru akan al-muqarana, yi tare da liman. Mai hukuncin yi tare da liman? Wannan hadithin bai bayyana ba, ya yi shiru akan wannan. Amma abin da hadithin ya kunsa shine kada a riga liman. Wato kenan wannan ya nuna wajibi a saurara har sai liman ya aikata aiki a cikin sallah kafin mutum ya aikata, domin ba a wa'id, ba a narkon azaba sai akan abin da yake, sai akan barin wajibi, sai akan barin wajibi. Don haka saura yin abu, yin ayyukan ibadan nan na sallah na rukunai bayan liman ya zamanto wajibi. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai musanya kansa da kan jaki. A wata riwayar an yuhawwila Allahu wajhahu wajha himar, a wata riwayar an yuhawwila Allahu suratahu surata himar. Wannan ya dukkanin su ma'anar ɗaya ne, domin ita fuskar a kai take, haka zalika sura, sura ita ma a fuska take, mu'zamin sura a fuska take, da haka duk dai ma'anar su ɗaya. A cikin hikimar keɓance jaki da ambato, al'ada ce ta Alƙur'ani ta buga mummunan misali ga miyagun mutane masu miyagun ayyuka da jaki. Saboda jaki yana daga cikin dabbobin da suka fi kowanne daƙiƙanci, sun fi kowace dabba daƙiƙanci, don shi ne baya fahimta, yana ganin halakarsa amma bai san halakarsa ba ce, ba zai gudu ba, kai ta dukansa yana tsaye ba zai motsa ba, saboda ba shi da fahimta, baya ganewa. To don haka wanda ya zamanto ya yi irin wannan, to da shi da jaki ba bambanci. Kaga Allah maɗaukakin sarki ya buga misali da ulama usu, Miyagun malamai da cewa su misalin su kamar jakai ne. Masalul ladina hummilu tawrata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Misalin wanda aka ba su ilimin taura sannan suka yi watsi da shi, ba su yi aiki da shi ba, su ne ulama usu. Kamathalil himari yahmilu asfara, kamar jaki ne da yake ɗauke da kayan littattafai. A wani wajen Allah ya kamanta ulama usu da kare. فمثله كمثل واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها، عالم السوء كنا ya ce fa mathaluhu kamathalil kalb in tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhath. Ya zo ba a cikin riwayar sahih ba, an kamanta wanda yake wannan aikin an masa narko da cewa a yuhawwil Allahu ra'sahu ra'sa kalb, a wata riwayar ra'sa shaytan, za a mayar da kansa kan kare, a wata riwayar kan jaki. Amma abin nan riwayar sahiha ita ta zo da wannan lafazi. Wannan a canza fuskar mutum ta koma ya zuwa ga fuskar dabba shi ake kira almas, almas bi ha'il mu'jama, wato a shafe halitta a musanya ta ta zamanto wani abu daban, kamar yanda aka yi ma bani Isra'ila, kamar yanda aka yi ma Yahudawa, aka mai da su qiradata wal khanazir, aka mai da su birrai da alhinzir. To wannan Allah Maɗaukakin sarki yayi narkon azabar cewa wanda yake wannan Allah zai wato baya jin tsoron cewa ba zai wayi gari Allah Maɗaukakin sarki ya masa haka ba. Wannan malamai sun ce a wa'id ne, wa'id ba lalle ya afku ba, amma alwa'ad lalle ya afku. Idan Allah ya ce man fa'ala kaza falahu kaza, wanda ya aikata kaza yana da kaza, to wannan tabbas ne, kana ala rabbika hatman maqdiya. Allah baya saba alƙawari, wallahu la yukhlifu al-mi'ad wa man awfa bi ahdihi min Allah. To amma idan Allah ya yi narkon azaba to ba lalle ne ya afku ba, dan Allah zai iya yafewa, Allah zai iya yafewa, ko ya yafe da karam da karimci daga wajensa, ko ya yafe saboda tuba, ko ya yafe saboda wata hasana sabiqa ko lahiqa. Don haka a mazhabar Ahlus sunna shine cewa alwa'id ba a infadil wa'id. Wanda suke cewa in Allah ya yi narkon azaba wannan abin sai ya afku, khawarijawa ne. Khawarijawa ne su ne suka ce a abin nan wajen wa man yaf'al dhalika yalqa asama, wanda a ciki an faɗi zina da sauransu, wa man yaf'al dhalika yalqa asama, suka ce dole ne sai ya samu, sai ya shiga cikin wuta har abada, tunda Allah ya ce zai samu wannan dole ne. In Allah ya ce zai samu, idan ba a yi masa wannan azabar ba, Allah ya saba alƙawari kenan. Suka manta da cewa wannan ba alƙawari ba ne, wannan wa'id ne, ban tsoro ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. To kuma wannan afkuwar abin, waɗansu suna cewa to ai muna gani mutum nawa ne yake daga kansa a cikin sallah, kuma gashi ba mu ji an ce wani an yi masa wannan mummunan uquba ba, an shafe fuskar tasa ta zamanto fuskar jaki. To jawabin shine abin da ya gabata, cewa wannan abu ne wanda yake wa'id ne, ba lalle ya afku ba. Sannan kuma in ma har Allah madaukakin sarki, in ma har a zahirinsa yake na afkuwar ba lalle ta zamanto a nan duniya ba, zai iya zamanto ta zamanto a lahira. Wanda yake wannan shine, wannan wanda yake shine mafi ƙarfi bisa abin da waɗansu suke cewa wannan canzawar da ake nufi canzawa ce ta ma'anawi, wato Allah ya dakusar da tunaninsa, ya zamanto tunaninsa wajen harkokin addini da shi da tunanin jaki ba shi da bambanci. Wannan yana daga cikin ta'wil na sarfin laf, duk da yake wannan shi ma yahtamiluhu, domin ar-ra'as shine mahallin ƙwaƙwalwa, mahallin tunani. To in hankalin in kan mutum ya zamanto kan jaki, to kaga ya zamanto cewa kenan kwakwalwarsa ba ta fahimta, wato Allah madaukakin sarki zai masa wannan mummunan uquba. Wannan hadisi hadisi ne mashhur, domin ba Abu Huraira ne kawai ya ruwaito shi ba. Dan haka waɗanda suke zargin Abu Huraira da cewa shi shi kaɗai ne sahabi da za a ce shi shi kaɗai yake ruwaito hadisai, duk da yake a cikin sahihain ya zo da riwayar Abu Huraira ne.
Amma a cikin mustakhraj na Ibn Manda, kamar yadda Ibn Mulaqqin ya nuna, akwai riwayar sahabbai guda wajen huɗu banda Abu Hurairah da suka rawaito wannan hadisin. Daga ciki akwai Ibn Umar da Aisha radiyallahu anha da Hudhaifah bin al-Yaman. A cikin Majma'uz Zawaid, wanda ya tara hadisai da suka zamanto suna cikin Musnadil Imam Ahmad da Mu'jam Tabarani al-Kabir da as-Saghir da al-Awsat da kuma Sahih Ibn Hibban, hadisan da suke cikin wa'annan littattafai amma ba sa cikin kutubus sitta, ya tara hadisan wajen mutum sahabi 11 da suka ruwaito wannan hadisin da wannan ma'ana. Saboda kun ga hadisi ne mashhur daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ruwaito shi daga wajen Abu Huraira mutum ɗaya ne, Muhammad Ibn Ziyad. Mutum ɗaya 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 sun fi 50 da suka ruwaito wannan hadisin daga wajen Muhammad Ibn Ziyad, kamar yadda Al-Hafiz Abu Musa al-Madini ya ishara gare shi. Mutane da yawa, wato hadisin ya zamanto mashhur ne muntashir a tabakar sahabbai, mashhur ne a tabakar tabi'ai. A riwayar hadisin Abi Hurairah kawai ya kai shi zuwa ga haddin shuhra da riwayar wa'annan mutane sama da 50 da suka ruwaito wannan hadisin. الحديث الثاني شما حديث أبي هريرة رضي الله عنه. Kafin mu shige shi, akwai nukta muhimmiya da malamai sun yi ishara gare ta a cikin wannan hadithin, shine wato tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'ummarsa, yanda ya faɗakar da su akan wannan mummunan aiki wanda wani lokaci mutum a abin nan, wanda wani lokaci mutum zai yi shi saboda rauni na ɗan adam. To amma in yana suna kuma abu ne wanda yake mai sauƙi mutum zai yi, saboda yawanci sallar jama'a ɗin nan akan zo a shige ta ana cikin wato shagali. Mutum ya bar wani shagalinsa ya zo ya sallah bayan liman, saboda haka shi gaggawa yake liman ya sallama. Saboda haka kafin ya dago daga ruku har ya dago, kamar dagowar tasa guga ce da za ta janyo limamin shi ma ya sauri ya dago. To wannan kawazuci ne wanda yake dan adam ya sifantu da shi. Wa khuliqal insanu ajula, haka aka halicci mutum mai gaggawa ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sanar da shi wannan mummunan hadarin da ke cikin wannan aikin, wanda yake mai sauƙi ne za a iya aikatawa, mai sauƙi ne za a iya aikatawa, musamman saboda ɗabi'ar mutum da kuma yanayin rayuwarsa ta duniya da yanayin harkokinsa zai iya aikatawa. To sai ya faɗakar da mu domin mu guji wannan mummunan ɗabi'a. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ma ba'atha Allahu nabiyyan illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ila khairi ma ya'lamuhu lahum wa yuhadhdhirahum min sharri ma ya'lamuhu lahum. Yace ba wato Allah bai taba aiko annabi ba face ya zamanto wajibi ne a kansa ya shiryar da su ya zuwa ga mafi alkhairin abin da ya sani gare su, kuma ya tsoratar da su daga mafi sharrin abin da ya sani gare su. Duk abin da ya san sharri ne gare su ya faɗakar da su. To haka ya kamata malamai su zamanto a cikin al'umma. Duk abin da suka san cewa zai cutar da al'umma, kada su tawani, kada su sake, kada su rinka ganin wannan wani abu wulakantacce ne ko kankani ne. A'a, su tambihi a kai, su faɗakar, domin saboda ba a san wannan musibar inda za ta tsaya ba. Idan wannan sharrin ya zo ya shiga, ɗaya yana yi, biyu suna yi, ko da ana ganin sa bai kai komai ba, to ba a san iyakar yadda yake ba a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan nukta muhimmiya ce da ya kamata malamai da ahlul fadl da kuma wanda Allah ya sanya su a matsayin shugabanci, masu gida ne ko shugabannin makarantu ko shugabanni gabanni a wajen ayyuka ko shugabanni da suke da ma'aikata ƙarƙashin su a kantunan su, haƙƙi ne a kansu duk wanda yake ƙarƙashin su tsara wannan amanar, su nusantar da shi ga wato barin dukkan wani abu wanda yake sharri ne zai kawo masa, musamman iyaye a cikin, musamman magidanta a cikin gidajensu. A hadithi na biyu, hadithin Abi Huraira, shi ma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kwatankwacin sa hadithin na uku da ya biyo na Aisha, duk ma'anar su ɗaya. An Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam qal, ya ce: inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fala takhtalifu alayhi. Inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sanya liman kawai dan ai koyi da shi. Inna ma lil hasr, wato liman ba shi da wani matsayi Illa ai koyi da shi. Me ma'anar koyi? Li yutamma bihi ay li yuqtada bihi. Ayi abu bayan yayi, ayi abu bayan yayi, ai koyi da shi, a sanya shi shine amam, shine na farko, a zamanto mu zamanto mu ne bayansa, shi kuma shine a gaban mu. Fala takhtalifu alayhi, dan haka kada ku saba masa. Fa idza kabbara fakabbiru, in ya kabbara, wato takbiratul ihram, fakabbiru, ku kabbara. Wa idza raka'a farka'u, in ya ruku'u ku yi ruku'u. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamida faqulu rabbana wa lakal hamd. Idan ya ce sami Allahu liman hamida, Allah yana jin wanda ya gode masa, ku ce rabbana walakal hamd, ya Ubangiji ka amsa mana, kuma yabo ya tabbata a gare ka. Wa idza sajada fasjudu, in ya sujada ku yi sujada. Wa idza salla jalisan fa sallu julusan ajma'un, in yayi sallah a zaune ku yi sallah a zaune gabaki ɗayan ku, ku yi sallah a zaune dukkan ku. Wannan shine ma'anar hadithin. A faɗin sa inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sanya liman dan ai koyi da shi. Ai koyi da shi abubuwan da ake a cikin sallah, nau'in ayyukan da ake a cikin sallah nau'i nawa ne? Akwai a'malul qalbiyya, akwai a'mal alqawliya, akwai al'amal bil jawarih, akwai aiki na zuci shine niyya, akwai aiki na harshe shine aqwal kamar kabbara da fatiha da sauransu. Akwai kuma aiki na aikace shine kamar tsayuwa da ruku'u da sujada da dagowa da zama. To al-i'timam, abin da ake ce mai ake, abin da ake nufi da koyi, ai koyi da shi a cikin dukkan waɗannan ayyukan, sai abin da dalili ya keɓance shi. Da wannan lafazan ne waɗansu malamai suka yi hujja da cewar za a yi koyi da liman a cikin dukkan ayyuka, don haka wajibi ne a yi koyi da liman hatta a cikin niyyarsa ta sallah, hatta a cikin niyyarsa kar a saba masa. Fala takhtalifu alaihi ay fi shay'in min a'malis sala, kada ku saba masa a cikin wani abu daga cikin ayyukan sallah. Wannan shine mazhabar Imam Malik, cewa abin nan mai sallar farilla ta azhar ba zai yi sallah a bayan mai sallar farilla ta la'asar ba. Haka zalika mai sallar farilla ba zai sallah a bayan mai sallar nafila ba. Don haka da mutum zai zo a cikin Ramadan ya zo wajen ashan bai yi sallar isha ba, ya tarar liman yana yin a tarawih, sai ya shiga bayansa ya yi sallah raka'a biyu, da liman ya yi sallama ya tashi ya cika ya kawo raka'a biyunsa ta lisha. A mazhabar Imam Malik ba ba, domin an saba ma liman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce fala takhtalifu alaihi, kada ku saba masa. Wajibi ne niyya a saba a dace da shi hatta fi niyya, hatta fi niyya. Waɗansu malaman kuma suka ce wannan hadithin ya nuna ai koyi da liman a cikin dukkan ayyukan sallah. Na'am, wannan haka yake. To amma abin da wani dalili na shari'a ya togace shi sai a togace shi. Akwai abin da hankali ma ya togace shi, dole a togace shi. Yanzu idan liman ya zo ya sallah ba shi da alwala, sai ai koyi da shi. Ko in yayi sallah al'aurarsa a buɗe, sai ai koyi da shi? Ba za a yi koyi da shi ba, saboda akwai abin da hankali ma ya tabbatar cewa ba za a yi koyi da shi a nan ba. Kamar kuma akwai abin da sunna ko kuma dalili na shari'a ya tabbatar da cewa ba wajibi ne a koyi da liman a nan ba. Wanda ɗaya daga wanda yake wannan matsalar da ita ce malaman mazhaban malikiya suka kafa hujja da ita, ita ce matsalar ma da yake an togace ta a cikin wajabcin mamu ya koyi da liman ana wajen niyya a cikin sallah. Domin ya tabbata daga hadithin Jabir ibn Abdullah na yanda Mu'az yake sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya je wajen mutanensa a Quba ya yi musu sallar isha. Fakanat li Mu'az tatawwu wa hiya lahum fariida. Ta zamanto tatawwu'i ga Mu'az, ita kuma gare su farilla ce.
Saboda haka nan an samu saɓanin niyya ko ba a samu saɓanin niyya ba? Mu'az farilla yake ko nafila? Nafila yake, su kuma farilla suke. Sun yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sani, bai aibata shi ba, bai yi masa inkari ba. Me ya masa inkari? Cewa yana tsawaita sallah tare da su. Saboda haka wannan ya nuna sihhatu ibtida'il al-muftarid bil mutanaffil, ya nuna ingancin mai yin sallar farilla ya koyi da mai yin sallar nafila. Saboda haka tunda hadisi yana takhsisin hadisi, da haka dole a yi takhsisin wannan fala taqtalifu alaihi da hadisin Mu'ad, cewa kada ku saba masa, ana nufin a cikin al-aqwal wal af'al na aikin na cikin sallah din, amma banda niyya. Niyya ko kun saba masa babu komai, saboda wannan hadithin na Mu'ad radiyallahu anhu. Fa idza kabbara fakabbiru, idan yayi kabbara ku kabbara. Wannan waɗansu malamai sun ce fa ɗin nan ta fakabbiru fa'u ta'qib ce. Abin da ake nufi da fa'u ta'qib, fa ce wadda take nuna cewa abin da ya zo bayanta yana zuwa bayan abin da ya zo gabanta mubasharatan, ba tare ba. Amma kamar ka ce ja'a Muhammadun fa Zaidun, wa ya fara zuwa? Muhammad. Daga shi mubasharatan sai Zaid. To wasu wannan faɗin ba fa'ut ta'qib bace, ba fa'ut ta'qib bace, wanda da shi ne suka kafa hujja cewa bai halatta ai muqarana da liman ba, bai halatta ai aiki tare da liman ba, dole ai aiki bayan liman. In ya kabbara ba za ka yi kabbara tare da shi ba, sai ka jira ya gama kabbara sannan kai kabbara, saboda fa litta'qib. Wasahih wannan fa din jawabu shart, fa rabita ce da take shiga a cikin jawabu shart. Tunda idza kabbara jumla ce shartiya, in ya kabbara fa kabbiru, ku yi kabbara. An kawo da fa da take shiga cikin jawabu shart saboda jumlatu shart din ta zamanto da fi'il al-amr ne, kamar yadda dama al'adar Larabawa yake, idan jumlatu shart ta zamanto jumla ismiya ce ko kuma jumla ismiya fi'luha madi ko fi'luha amr, sai a kawo fa ar-rabita kai rabti tsakaninsu. To dan haka sai dai idan an ce sharaɗin aljawab ya zamanto bayan ashar, an gane sharaɗi bai kamata su yi muƙarana tare da jawabinsa ba, wajibi ne ya zo bayansa, wanda yake wannan matsala ce ta ma'ani, matsala ce ta usul, wanda yake ba ittifaq akan ta ba. To dan haka kenan ba mu da wata hujja daga wannan lafazin da za mu nuna cewa bai halatta a aiki tare da liman ba daga wannan lafazin. To duk abin da zai hutar da mu, maimakon mu je rigima akan abin nan ɗin Larabawa da sauransu, sai muka koma muka ga riwayar hadithin nan. Fa'idan jam'u turuq kenan wajen fiqhul hadith, ka duba riwayoyin hadisi yadda aka ruwaito, saboda zaka iya samun ziyadatu thiqat, amintattun masu riwaya sun ruwaito wani hukunci wanda ya bayyana abin da sauran ba su bayyana shi ba, sai a samu fa'ida daga cikin abin da suka haddace, sauran mutane su ba su haddace wannan ba. A cikin Sunan Abi Dawud da kuma cikin Musnadul Imam Ahmad akwai ziyada a cikin wannan hadithin na Abi Huraira: wala tukabbiru hatta yukabbir, afwan, wala tarka'u hatta yarka, wala tasjudu hatta yasjud, wala tarfa'u hatta yarfa. To kaga wannan sarihi ne akan cewa ba za a yi tare ba. Shi yasa dama kamar yadda fuqaha suka ce akwai wan liman, akwai sa'an liman, akwai kanin liman. To mun samu cewa wan liman haramun ne, hadithin Abi Huraira ya nuna mana wannan. Haka zalika wannan hadithin na Abi Huraira ya nuna mana cewa wan liman ya saba, bai yi itimami ba, inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. To amma sa'an safa me ya nuna cewa ba zai zamanto sa'an liman ba? Abin da ya nuna ita ce wannan riwayar, wala tarka'u hatta yarka, kada ku yi ruku'u har sai yayi, wato kada ku yi tare, kada ku yi ruku'u har sai yayi, wato ba za ku fara kullar ruku'un ku ba Sai shi ya gama yin ruku'unsa, sai ya gama yin ruku'unsa, sannan ku za ku fara kulla naku ruku'in. Ba za ku yi sujada ba sai ya gama sujadarsa, ba za ku ɗago ba sai ya gama ɗagowa. To wajen kabbara ma sai a ɗauke ta bil qiyas, kamar yadda aka ambaci waɗannan cewa a cikin waɗannan af'al ɗin ba za a yi muqarana da shi ba, haka zalika a wajen al aqwal ba za a yi kabbara ba har sai ya yi kabbara, ba za a yi sa'a tare da shi ba. Wanda yake wannan shine abinda jamahirin malamai suka tafi a kai, cewar ba za a yi ayyukan nan tare da liman ba. To idan aka yi, mun ce aikatawa kafin liman, wan liman ya zamanto haramun. To amma idan mutum ya zamanto wan liman a cikin sallah, me hukuncinsa? Malamai sun yi saɓani kan rukuni din. Idan a takbiratul ihram ne da sallama, wannan jamahirin malamai sun tafi akan butlanus sala, akan cewa sallar ta ɓaci. Idan ku a sauran arkan ne, to aksarul fuqaha akan cewa sallar ta yi, amma ya saba ma Allah saboda hadisin Abi Huraira na narkon azaba da aka yi akan cewa wanda yake yin rukuni kafin liman, amma sallarsa za ta ɓaci. Wannan a jamahirin malamai ba su ɓata sallarsa ba, illa riwaya wajen Imam Ahmad wanda ake dangana kuma wannan ra'ayi ga Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, cewa sallar wannan mutumin ta ɓaci idan ya riga liman dagowa daga sujada ko yin sujada, ko dagowa daga ruku'u ko yin ruku'u, sallarsa ta ɓaci kaulan wahidan a wajensu. A wajen Imam Ahmad riwayatain ne, amma al-mashhur a wajensa ɓata sallar, domin yana da ka'ida, annahayu yaqtadi fasad al-manhiy anhu. In aka hana abu, to ya nuna cewa wannan abin da aka hana shi yana ɓata aikin. In a cikin ibada ne aka yi hani, to idan mutum ya aikata wannan aikin a cikin ibada, ibadar ta ɓaci. An hana mutum sata, in yi sata a cikin sallah, sallarsa ta ɓaci. An hana mutum ƙwace, saboda haka idan ya kwaci ƙasar wani ya je ya sallah a wannan ƙasar, sallarsa ta ɓaci. Wannan muttarid ne a mazhabar Imam Ahmad, saboda ka'idar annahyu yaqtadi al-fasad. Wannan wanda yake dago kansa kafin liman, an yi masa narko cewa yuhawwil Allahu ra'sahu ra'sa himar. Saboda haka wannan kabira ne min kaba'iriz dhunub, dan haka ya saba ma Allah, dan haka ibadar da yake ta sallah ta ɓaci. Amma aktharul fuqaha akan cewa sallar bata ɓaci ba. To zai koma ya ruku'u din ko sujadar sannan dan ya saurara masa, ko zai tsaya ne yana jira a zo a same shi? An rawaito daga Abdullahi ibn Mas'ud cewa ya koma ya sake yin ruku'un ko sujada, ya tsaya gwargwadon yanda liman din, gwargwadon yanda ya riga limamin dagowa. Alal misali, yayi ruku'u sai su subhana rabbiyal azim da gaggawa sau uku, liman kuma bayan sa watakila yayi gwargwadon yanda zai sake wata subhana rabbiyal azim din sau uku, to kuma ya riga liman dagowa, to ya koma ya cika wannan sau uku din gwargwadon yanda ya riga liman din, ya koma ya rama wannan sannan ya dago. Wannan an rawaito wannan ra'ayi daga Abdullahi ibn Mas'ud, kamar yadda zo a cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba, kuma Imam Malik ma yayi ishara gare shi, duk da yake Imam Malik yayi taqidi da cewa idan mutum ya rafkanwa, amma yayi shiru akan wanda ya da ganganci. Hadithin Abdullahi ibn Mas'ud ko mutlaq ne kan cewa sawa'un da ganganci ko ba da ganganci ba, idan ka riga liman dagowa, sawa'un da mantuwa ko ba da mantuwa ba, ka koma ka yi gwargwadon yanda zai iya gwargwadon wato abin riga shi ɗin da kai, ka rama wannan wato mudda ta zamani, sannan ka ɗago bayansa. Wannan halin wanda yake wan liman kenan. To halin wanda yake tare da liman fa, wanda yake tare da liman, wanda yake ayyuka tare da liman, ya saba zahirin wannan hadithin, shi ma ya saba zahirin wannan hadithin. To amma halinsa bai kai halin wanda yake ya riga liman ba. Don haka ne ma malamai ba su ɓata sallarsa ba, ba a samu saɓani akan ɓata sallarsa ba, kamar yadda aka samu akan wanda ya riga liman aiki. Sai a inda aka samu saɓani shine wajen takbiratul ihram. Idan suka yi takbiratul ihram tare, akwai malamai da suka ɓata sallarsa, musamman ma hadithin da duk da yake zahirin hadithin yana nuna rige ne, la tubadiru al-imam wa la tukabbiru hatta yukabbir, la tubadiru al-imam Fa idza kabbara fakabbiru, kamar yadda ya zo a ɗaya daga cikin riwayoyin hadithin Abu Huraira, a namanta inda abin nan a cikin riwayar take, amma ba a cikin Bukhari ba. La tubadiru al-imam fa idza kabbara fakabbiru, kada ku riga liman in ya kabbara ku kabbara. Wanda ya nuna wannan zahirinsa hani ne akan a riga shi takbiratul ihram. Amma a yi tare fa wannan alfuqaha sun saba. Domin me? Saboda suna ganin saboda cewa ita sallah tahlimu har takbir, shiga cikin hurumin sallah da kabbara ne. To kuma in da liman kamata ya zama to kan cewa sai ya shiga cikin sallar sannan kai za ka shiga cikin sallar, shine tunda shine kake koyi da shi. To idan kuka yi tare a nan wajen abin nan ka mugusta. Don haka aka ruwaito daga Sufyanu Thauri yana cewar abin nan yake cewa shi ya halatta a yi tare, amma da sharaɗin ya zamanto cewar liman ɗin ya riga ka cewa Allahu ya riga ka gamawa. Ku fara tare amma ya riga ka gamawa. Amma kuka fara tare ka riga shi gamawa, to ya bata sallar ka. To duk wannan me ya zafi a cikin wannan? Ka zamanto kanin liman mana. Me ya zafi da zaka je ka zamanto sa'an sa ka sanya sallar ka a cikin gararin ɓaci? A wajen faɗin sa idza kabbara fakabbiru wa idza qala sami Allahu liman hamida faqulu rabbana wa lakal hamd, ya nuna ai koyi da liman a cikin aqwal, a cikin zantuttuka na sallah. Idza raka'a farka'u wa idza sajada fasjudu, ya nuna ai koyi da liman a cikin ayyukan sallah. Wannan kuma ya nuna cewa idza kabbara fakabbiru ya nuna cewa mamu zai rinka yin kabbara kamar yadda liman yake yin kabbara, ba zai shiru ne a cikin sallah. Liman baya ɗauke masa kabbara, bal zai yi kabbara kamar yadda liman yake kabbara. Amma idan bai yi kabbara ba fa, to liman wannan ba za a ce sallarsa ta ɓaci ba, saboda ba rukuni daga cikin rukunan sallah ba, Allahumma illa takbiratul ihram wadda zai zo bayanin matsayinta akan cewa rukuni ce, kamar yadda ya zo a hadithin musi'a salatu. Sannan wajen faɗin sallallahu alaihi wasallam idan qala sami Allahu liman hamida, in ya ce Allah yana jin wanda ya gode masa, Allah na jin wanda ya yabo gare shi, faqulu rabbana wa lakal hamd. Wato ga abin da za ku ce, ku ce rabbana wa lakal hamd. Wannan wawu din an yi saɓani, aktsalur waɗansu riwayoyi sun tabbatar da ita, rabbana wa lakal hamd. Waɗansu riwayoyi ba su tabbatar da ita ba, rabbana lakal hamd. To amma malamai sun tafi akan cewa tabbatar da ita ahsan, saboda ziyadar ma'ana. Domin kace rabbana lakal hamd, shi wannan nida ne kawai kake cewa ya Ubangijinmu yabo ya tabbata a gare ka. Amma in kace rabbana wa lakal hamd, cewa kake rabbana istajib wa lakal hamd, ya Allah ka amsa kuma yabo ya tabbata a gare ka. Saboda haka kayi addu'a sannan kuma kayi kirari ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ka hada addu'a wa dhikr. Dan haka suka ce ithbatul waw ahsan min adamiha, min adami ithbat. Tabbatar da waw din ya fi kyau bisa rashin tabbatar da waw. Haka waɗansu riwayoyi sun zo da ziyadar Allahumma, Allahumma rabbana lakal hamd da Allahumma rabbana wa lakal hamd. Taban ma'anar Allahumma ya Allah harfin nida ne da sunan Allah, ya Allah, kamar rabbana din ne, rabbana ala taqdir, cewa rabbana ɗin nan munada ne da aka shafe harfin nida, ay ya rabbana. Wannan ya nuna cewa abin da mamu zai faɗa kenan. Mamu idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, cewa zai rabbana wa lakal hamd, wanda wannan shine kaulin jamahirin malamai. Imam Shafi'i ya saba a nan, ya ce mamu shi ma cewa zai yi sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake yi, kuma yake sallu kama ra'aytumuni usalli, ku sallah kamar yadda kuka ina yin sallah. Eh to amma kuma wannan umarnin sa ne cewa yi mamu ga abin da za ka ci. In liman yake sami Allahu liman hamida, kai ba cewa zaka yi sami Allahu liman hamida ba, cewa zaka yi rabbana wa lakal hamd. Saboda haka wannan shine al-asah. Mamu ba zai ce sami Allahu liman hamida ba, kamar yadda yake ra'ayin jamahirin malamai, mazhabar Abu Hanifa wal Imam Malik wal Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi ala al-jami'. Amma shi liman zai faɗi dubiyan, domin kamar yadda ya zo a hadisin Abi Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya tago daga ruku yana cewa, da kuma hadisin Ali ibn Abi Talib da Abu Sa'id al-Khudri, Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya dago daga ruku yana cewa sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd, mil as-samawati wa mil al-ard wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. Kaga ya hada dubin yana hada. To amma babu hujja a cikin hadisin nan da yake nuna cewa liman cewa zai kawai sami Allahu liman hamida, ba zai ce rabbana wa lakal hamd ba. Dan kawai cewa akai in ya ce sami Allahu liman hamida, ku ku ce rabbana wa lakal hamd ba. Ba a ce masa kar ka ce rabbana wa lakal hamd ba, ku aka ce ku faɗa. Saboda haka babu hujja a cikin hadisin nan da zai karkabe wancan sunna da ta tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hada lafuzan biyu ya faɗa. Ƙarin bayani akan wannan zai zo mana lokacin da za mu zo cikin sifatus sala, hadisan da suka zo akan sifatus sala. Wa idza sajada fasjudu, in yasjada ku sujada. Wa idza salla jalisan fasallu julusan ajma'un, in yayi sallah a zaune ku sallah a zaune dukkan kowa da kowa yayi sallah a zaune. Malamai sun yi saɓani akan wannan. Idan liman ya zo yayi sallah a zaune, nan umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ai sallah a zaune. Wannan shine zahirin umarnin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ya zo a wannan hadisin na Abu Huraira, haka zalika ya zo a hadisin Aisha wanda zai zo mana a nan, wanda abin nan yanzu za mu karanta shi insha Allah. Haka ya zo a hadisin Anas ibn Malik. Hadisin Aisha cewa yayi salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi baitihi wa huwa shakin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a gidansa, a cikin ɗakinsa, wa huwa shakin, yana mai rashin lafiya. Dalilin rashin lafiyar ya hau kan doki ne, doki ya abin ya faɗo daga kan doki har ya ji ciwo a gefen a kwiɓinsa ya ɗaye. Saboda haka ya zauna a gida yana yin sallah. A wata riwayar an ce a targaɗe ma yayi a kafa. Saboda haka sahabbai suka zo ziyararsa, saboda haka yake yin sallah a gida. Fa salla jalisan, sai ya sallah a zaune, wa salla wara'ahu qaumun qiyama, sai waɗansu mutane suka yi sallah a tsaitsaye a bayansa. Fa ashara ilaihim an ijlisu, sai ya nuni gare su ku zauna bil ishara. Falamman saraf, yayin da ya sallama, qal, sai ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, liman kadai dai an sanya shi ne dan ai koyi da shi. Fa idza raka'a farka'u, in ya ruku'u ku yi ruku'u. Wa idza rafa'a farfa'u, in ya dago daga ruku'u ku dago daga ruku'u, ko in ya dago daga sujada ku dago daga sujada. Wa idza qala sami Allahu liman hamida faqulu rabbana wa lakal hamd, in ya ce sami Allahu liman hamida ku ce rabbana wa lakal hamd. Wa idza salla jalisan fa sallu julusan ajma'un, in yayi sallah a zaune ku yi sallah a zaune dukkan ku. Fa sallu julusan ajma'un, ajma'un wannan takidi ne na alwaw, wawu jama'a ta fasallu. Waɗansu ruwaito ta fa ajma'in, ajma'in a ce akan cewa hali ne, wannan kuma akan cewa ajma'un wato yana yin takidi domin ya raf'ul majaz, ba wai ana nufin ta'ifa wata ta'ifa su sallah a zaune ba wata kuma a tsaye, a'a kowa da kowa da yake sallah a bayan wannan limamin da yake a zaune kila zai sallah a zaune. To a nan wajen malamai suka yi saɓani, shin ya halatta liman ya sallah a zaune mutane su koyi da shi? Waɗansu malamai suka ce faukau bai halatta ba, wanda yake shine zahirin mazhabar Imam Malik da ra'ayin da yawa daga cikin malaman Kufa, cewa liman ba zai sallah a zaune ba, in ba shi da lafiya ba zai iya sallah a tsaye ba, wani ya zo ya sallah, ba za a yi koyi da shi ba la a tsaye wala a zaune. Waɗansu kuma suka ce in yi sallah a zaune za a iya koyi da shi, wanda yake wannan shine ra'ayin Imam Ahmad ibn Hanbal. To su kuma waɗannan sai suka yi saɓani, idan aka yi koyi da shi yaya za a yi sallar, a zaune ko a tsaye? Imam Ahmad ya ce a zaune za a yi saboda wannan hadisin zahiri ne akan cewa umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, in liman yayi sallah a zaune kuma ku yi sallah a zaune. Sauran malamai wanda yake riwaya ce a wajen Imam Malik cewa a tsaye za su yi sallah da shi, suka kafa hujja da cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam sauran kwana ɗaya ko biyu ya rasu, ran Asabar ko ranar Lahadi, ya fito ana jansa a Sayyidina Ali da Abbas suna riƙe da shi, suka shigo da shi cikin masallaci. Abubakar ya riga ya fara sallah, suka zaunar da shi a hagun Sayyidina Abubakar.
Suka zama da shi a hagun Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar yana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi sallah a tsaye. Sahabbai ma suka yi sallah a tsaye, ba a zaune suka yi ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya sallah a zaune. Kuma a cikin riwayar aka ce Sayyidina Abubakar yana jiyar da mutane takbirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Sayyidina Abubakar koyi yake da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka an tabbatar da cewa kenan liman zai gashi wannan, in ma akwai wani abu wanda yake sabanin wannan, wannan shine al'amari na ƙarshe na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka waɗannan malamai suka ce wannan nasikhi ne ga wannan hadithin, ya shafe hukuncin wannan hadith tun da kafin mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari ya ce wa inna ma yukhadhu bil akhir fal akhir min amri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake na ƙarshe shi ake ɗauka daga cikin aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda wannan ya zo a rashin lafiyarsa ne na ajali kafin rasuwarsa da kwana ɗaya ko biyu, wannan shine abin da ya nuna hukunci na ƙarshe, cewa idan liman ya zo wata larura ta sanya shi zai yi sallah a zaune, to mamu da suke bayansa a tsaye za su yi sallah. Kuma wannan shine ra'ayin malamin Imam Malik, malamin Imam al-Bukhari al-Humaidi almajirin Imam abin al-Humaidi almajirin Sufyan ibn Uyayna, Imam ahli Makka, suka ce a tsaye mutum zai yi sallah.
Wancan da Allah a gani yayi, wannan kuma rashin lafiya yake yi a
A to ai umarnin, wato ya kamata mu fahimci cewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam iri uku ce. Akwai ta magana, akwai ta aiki, akwai abin da aka yi yana gani ya tabbatar. Dukkanin su hukuncin su ɗaya. Wannan an yi sun yi sallar a tsaye, ya gani ya tabbatar. Saboda haka wannan aikin da suka yi bai saba ma wancan umarnin ba kenan. Inda sun saba ma wancan umarnin zai ce musu ba na ce muku idan salla jalisan fa sallu julusan ba? Ba zai yi ikrarin su akan saban Allah ba. Da zai kwabe su ya gyara su. Da zai kwabe su ya gyara su. To don haka wannan ya zamanto kowanne daga cikin wanda ya ɗauki ra'ayi guda ɗaya yana buƙatar ya kawo jawabi akan hadisin da ya saba ma ra'ayinsa. Su Imam Malik a riwayar da yake su za su sallah a tsaye ne, suna buƙatar su kawo jawabi akan wannan hadisin. Jawabin sai suka ce wannan hadisin mansukh ne, an shafe shi tun daga shi wannan shi ne na ƙarshe. Imam Ahmad ibn Hanbal shi da yake a zaune za a yi sallah yana buƙatar ya kawo jawabi akan hadisin nan na Annabi sallallahu na rasuwar na abin da ya faru a ciwon ajalin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a nan wajen ne jawabin ya zamanto salo salo. Ɗaya ya ce shi bai dace a kawo nas ba, ya ce abin da yake faruwa shine cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da ya zo zai yi, yayin da ya zo an shigo da shi lokacin sun riga sun fara sallah a tsaye da Sayyidina Abubakar. To shi kuma saboda larura aka zaunar da shi, saboda matsayinsa na cewa shine liman ratibi. Liman ratibi idan ya zo in ba a riga an kulla raka'a ba zai iya zuwa ya shiga cikin sallah ya koma ya zamanto shine liman din, wancan limamin ya koma ya zama mamu. Da zahirin wannan hadisi wanda yake ra'ayi ne na ta'ifa min al-ulama mutlaqan cewa imamun ratib yana da wannan haƙƙi. Idan ana sallah an tada sallah ya zo masallaci ya tara an riga an tada sallah, to ya je ya tsaya a bigiransa, shi limamin da ya zo ya wuce gaba ya koma cikin sau ya sallah a bayansu. Da amma da yawa daga cikin malamai sun ce al-afdal dan kar a kawo rudu a cikin mutane ya je ya shiga cikin sau ya sallah da bayan Allah, maimakon ya zo ya ce zai ai ya riga ya abin nan ya karanta abin nan ya karanta karatu ga abin da aka yi, in kai ka karanta sauran mutane ba su karanta ba, sai su shiga cikin rudani. To sai Imam Ahmad ya ce idan liman idan wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a matsayinsa na liman ratibi amma yana da larura sai ya zauna ya yi sallah a zaune, to su tunda sun fara sallah a halin wato qiyam wanda yake shine asal a cikin sallah, to ba za su yi intiqal daga wannan asal din ba su koma halin mai uzuri.
Saboda haka sai su ci gaba a cikin wannan hayacin nasu. Saboda haka duk jawabin da aka kawo la yahlu min at-takalluf, la yahlu min at-takalluf. Akwai waɗanda, akwai wani abu, wato duk da yake an yi ma Ibn al-Arabi raddi, amma yana da wani zauq na fiqh a ciki. Ibn al-Arabi al-Qadi yace kamar yadda ake takhsisi da ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma aqwalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zantukarsa, ana takhsisi da halin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ce wannan, yace wannan halin na sallar ƙarshe ɗin nan da ya zo yayi a zaune, mutane suka tsaya a tsaye suka yi sallah, wannan saboda hali ne irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waye kama da shi a halinsa na albarka da matsayi da har zai zamanto kan cewa hay'ar sallah ta canza, ya zamanto yana zaune kuma mutane suna tsaye bayan ya hana ai haka? Saboda haka wata dai hanya ce ya sake cewa hususiya ce. To malamai sun masa raddi, sun ce asal a cikin aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu khususiyya, ai koyi da shi. To amma shi sai ya kira shi at-takhsis bil hal, at-takhsis bil hal. Li awwal marra ni ne nake ganin wannan a cikin al-mukhassisatul umum. Ibn al-Arabi ya kawo wannan. To ala ayi hal zaka kula kan cewa akwai abin nan, akwai saɓani tsakanin malamai, sawa'un wanda suka ɗauki zahirin hadisin Aisha da Abi Huraira na ai sallah a zaune din baki ɗaya, da kuma wannan hadisin na marad mautin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wato wanda suka ce liman ya sallah a zaune, mutane su tsaya a tsaye. Abin da yake ƙarfafa hadisin Aisha da Abi Huraira cewa in liman ya sallah a zaune ai sallah a zaune, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana illar rashin son sa ai sallah a tsaye din, cewa kada ku koyi da ajam da al'ajim, al-faris war rum, domin su ne suke tsayawa akan shugabanninsu. Lokacin da yayi sallah a zaune suka yi sallah a tsaye, ya musu ishara su zauna. A waɗansu riwayoyin wannan hadithin na Aisha radiyallahu, ba riwayar Aisha ba, riwayar wani daga cikin sahabbai, yana cewa domin wannan kun kusa ku yi aikata irin abin da ajamawa suke aikatawa tare da shugabanninsu. To kaga saboda wannan illar, Imam Ahmad ya rinjayar da cewa idan har liman zai sallah a zaune, sai duk mutane su sallah a zaune. To amma ko shi Imam Ahmad da ya faɗa cewa ya in liman wani uzuri ya sanya shi zai sallah a zaune, ya keɓance wannan da cewar limamin ya zamanto shine limami ratibi na masallaci, wanda yake masallaci da aka san shi aka shahara ana tsaye da jama'a a wajen. To shine idan yana kwaɗayin ya zo ya yi sallah amma ba shi da ƙarfin ya sallar, to ya zo ya sallah a zaune, kowa da kowa ya sallah a zaune. Saboda haka wanda suka riko da wannan mazhabar ta Imam Ahmad ibn Hanbal suna da hadisi da yake nuni gare ta, kuma suna da ra'ayi na malami daga cikin malamai, ba ma Imam Ahmad kawai ba, akwai Al-Auza'i Imam Ahli Sham, da Ishaq ibn Rahuya imamun Khurasan, da sauransu daga cikin malamai wanda duk sun tafi akan wannan ra'ayi. Idan kuma mutum ya aiki da abin nan da ra'ayin Imam Malik cewa wanda yake shine a zahirin mazhabarsa cewa atabau ma ba za a yi wannan sallar ba. In liman kana da uzuri ka je ka zauna a gida kai sallah, kar ka zo ka yi mutane sallah a zaune, balantana ka sa su cikin rudanin a tsaye za su ko a zaune za su, kai zaman ka a gida. Wannan shine ra'ayin Imam Malik. Abin da Imam Malik ya ƙarfafa wannan ra'ayin nasa shine cewa al-khulafa'ur rashidun ba su yi haka ba. Ko wannan su ya samu uzuri, ba a taɓa ruwaitowa kan cewa wani daga cikin su ya zo ya yi wa mutane sallah a zaune, mutane sun yi koyi da shi a tsaye ko a zaune ba. Saboda haka za ka ga kan cewa wannan suna daga cikin masailul ijtihad wanda yake aslan ta'arudul adilla, sabawar dalilai din su ne suka sa malamai suka yi saɓani. Ɗaya daga cikin fa'idan karatun ilimin hadith, ɗaya daga cikin fa'idan karatun fiqhul hadith shine ya baka fahimta mai yalwa wajen yadda zaka rinka, wajen yadda zaka gane me yasa malamai suke saɓani. Za gano lokaci sabanin nasu ba wai abin nan kangare ma nassi ba ne, a'a, dalilai ne suka yi hannun riga a wajensu, wanne za su rinjayar, wanne za su kaddamar, wanne za su akharar. Idan ya zama to kan cewa ba za a iya haɗawa ba, waɗansu suna ganin cewa za a iya haɗawa, sun yi ƙoƙarin haɗawar su, a cikin haɗawar waɗansu suka ce a ba haɗawa kake, bari rinjayar da wani kake akan wani. Kamar Kamar inda Ibn Rajab yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin rayuwa, a lokacin sallarsa da yi, a lokacin rashin lafiyar ajalinsa da ya zo, shine liman ratibi. Saboda haka da ya zo sai ya shiga cikin sallah, Sayyidina Abubakar sai ya koma ma'mum. To amma kamata maimakon tun da halinsa yana taraddudi tsakanin abin nan, tsakanin al'asul wanda yake shine alqiyam, tsayuwa a cikin sallah, da abin da yake ba asul ba, shine ruksa, mutum ya sallah a zaune, sai aka rinjayar da janibin asul. Su kuma waɗannan mamumai sai suka zamanto suna koyi da sallar Sayyidina Abubakar. To tunda asalin sallar su dama suna koyi da liman ne wanda yake ƙa'im, to yanzu dan ya koma ya zamanto mamu, tunda ya an rinjayar da janibin asalinsa na cewa tsayuwa, to su ma sai a rinjayar da janibin asalinsa na cewa tsayuwa. Jawabi ne wanda yake za ga baya kasa samun nau'i na wato akwai dan takallufi a cikinsa. Matsala ta ƙarshe a wannan hadithi shine, shin me hukuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, liman an sanya shi ne ai koyi da shi. To me hukuncin wanda ya koyi ba da liman ba, ya koyi da mai kira, ya koyi da zakara, ya koyi da zakara? An san zakara ai ko? Wanda liman ya ce Allahu akbar, shi ma ya rera ya ce Allahu akbar, dan amshi. Dan mu kun san a nan waje abin da muka mai da shi shine wato ita sallah kanta tana buƙatar dan amshi, ba wai dan akwai wato shi mai zakara iri biyu ne. Akwai mai zakara saboda haja, akwai mai zakara dan amshi. Mai zakara saboda haja shine wanda yake idan liman ba zai iya jiyar da mutane ba, to shi sai ya ɗaukaka muryarsa don ya jiyar da mutane, kamar yadda ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadithin na rashin lafiyarsa na ajali. Saboda rauni baya iya jiyar da mutane kabbara, saboda haka sai na Abubakar yake jiyar da mutane kabbara da ɗaukaka muryarsa wajen sallah. To wannan wanda yake abin nan musammi, wanda duk malamai sun yarda da shi, ba wanda ya saba akan cewa sallarsa ta inganta kuma koyi da shi kamar koyi da liman ne, domin shi muballigh ne. Hali na biyu, wanda yake yi ba tare da haja ba, zakara dan amshi. To shi wannan shine malamai suke saɓani a ciki, wanda yake aqwal ne guda uku, dukkanin su aqwal ne a mazhabar Imam Ahmad, a mazhabar Imam Malik. Ra'ayi na farko cewa sallarsa ta inganta, sallarsa ta inganta. Gayar abin da asali shine abin da Sayyidina Abubakar yake, tunda Sayyidina Abubakar yayi, duk da yake yayi shi saboda haja, al'asul ya nuna cewa wannan abin ya halatta. Tunda ya halatta, dan haka idan yayi sallar ta inganta kuma ya halatta ai koyi da shi. Har Ibn al-Mulaqqin yake karawa da cewa ai wannan shine ma abin da yake ana aiki da shi a duk ƙasashen musulmi, an saba ana yi. Ra'ayi na biyu shine cewar idan liman ya bashi izini to sallarsa ta inganta kuma mutane ya inganta su koyi da shi. In liman ne ya ce ladan kai zakara, to a nan wajen to kamar in suka bi ladan sun bi liman ne. Saboda haka domin a na'ibi yana da hukuncin wanda ya abin wanda ya bashi niyaba, wakilci ne, ko ba haka ba? Alwakil ya khud maqam almuwakkil, wakili ya ɗaukan matsayin wanda ya wakilta shi. Kauli na uku shine suka yi tafsili tsakanin buƙata da rashin buƙata, cewa in akwai buƙata sallarsa ta yi kuma koyi da shi ya halatta saboda limakanil haja, saboda alhaja. In babu buƙata kuma, ma jaza li udhrin yazulu bi zawalihi, duk abin da aka halatta shi saboda wani uzuri, to idan wannan uzurin ya kau sai shi ma ya kau. Dan haka idan liman yana da loudspeaker da za a iya ji, baya buƙatar zakara. Saboda haka idan wani ya masa zakara, sai suka hukunci akan cewa sallarsa ta ɓaci, kuma sallar wanda yake koyi da shi ba da liman ɗin ba, idan liman ya ce Allahu akbar, ba zai fita sa Allahu akbar ba sai ya ji lala dan ya faɗi nasa Allahu akbar din.
Sannan zai faɗa. Suka ce shi ma sallarsa ta ɓaci dan ya saba inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, ba da liman yake koyi ba, yana koyi da wani da wani. Wasahi wal ilmu inda Allah shine cewar abin nan ba a yin tabligh sai idan akwai haja, ba a isarwa, ba a zakara sai idan akwai buƙata, kamar wuta ta yanke, kamar taro yayi taro, to sai a yi tabligh. Domin asalin halaccinsa ya zo ne muƙayyadi da alhaja, domin lokacin da babu wannan buƙatar ba a taɓa ruwaitowa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ana masa zakara ba. Bilal shi yake kiran sallah ya tada iqama, amma ba taɓa ruwaitowa cewa Bilal yayi zakara ba. Wanda aka taɓa cewa yayi zakara, yayi tabligi, sayyidina Abubakar ne, shi kuma kun ga a halin da yayi tabligi. Dan haka idan mutum idan wanda yayi tabligh ba tare da buƙata ba, to a nan wajen ya saba ma liman, ya saba ma liman, ya ɗaukaka muryarsa sama da sautin liman, ya ɗaukaka muryarsa sama da sautin liman. Sallarsa za ta ɓaci ko ba za ta ɓaci ba? To kamar yadda kuka ji akwai daga cikin malamai wanda ya ɓata sallarsa, amma ɓata sallar dalilai in mutum ya tsaya ya duba umumul adilla zai wahala ka ɓata sallar tasa, tunda mujarrad al-ikhtilaf da liman baya ɓata sallah, tunda gashi wanda ya riga liman ma wajen aikata wani rukuni in ba ɓata sallarsa ba, sai kuma wanda yake ya ɗauka ya abin nan ya saba masa wajen ɗaukaka murya sama da tasa. Saboda haka ɓata sallar tasa abu ne wanda yake mai tsanani ƙwarai da gaske. Shi yasa kuma akwai, shi yasa waɗansu malamai ba su ɓata tasa sallar ba, sai dai ya kawo saɓanin sunna wanda yake al-afdal kamata in yi sallama ya istighfari saboda saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yi. Sannan abu na ƙarshe shine koyi da liman ɗin nan da aka ce a yi, kamar yadda ake so a yi abu bayansa, daga yayi a yi bayansa, to wannan yana hukunta rashin jinkiri a bayan nasa ɗin, a yi jinkiri wajen rashin binsa. Kamar in yi sujada, ya ɗagowa daga sujada, fa idan rafa'a farfa'u, in ya ɗago ku ɗago, kar ya ɗago ka ki ɗagowa saboda baka gama addu'ar ka ba, shi kuma liman ya riga ya gama, kai kuma kana so kai kuma kana bukatunka suna da yawa, kuma kana so kai ma sai ka gama bukatun naka. A'a, in kai haka ka saba wannan hadisin. Nafsa Imam Ahmad yayi nafsi akan wannan cewar idan mutum yana sallah tare da liman sai sallama, alhali shi kuma yana cikin yin addu'a, ya ce idza kana shay'un yasir falyukmil du'a'ahu wa illa falyusallim ba'da, falyusallim aqiba salam al-imam. Yace idan addu'ar ɗan kaɗan ce, in addu'ar ɗan kaɗan ce wanda yake bai fi 'yan sakan kaɗan ba, to ya cika addu'ar tasa sannan ya sallama. Amma in ba 'yan kaɗan ba ce, ya ɗauko buƙatu masu yawa, wataƙila liman har ya sallama ma ya gama ya juyo ya fuskanci mamu, shi kuma yana ta addu'a, yana ta addu'a, sannan ya ta sallama, ya ce kada ya haka. Domin zahir wannan ya saba ma wannan hadisin na al-i'timam bil imam, koyi da liman. Wannan ya zama to sallar da yake tasa daban ba ta liman ba, ba a bayan liman ba, wanda yake kuma yin haka zai sa shi a cikin wannan hanin, wanda shi ma sai mu ce masa in an yi sallama ya istighfari, ya nemi gafara Allah dan ya saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, Allah kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka faɗa na kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya ba mu fahimta ingantacca, ya bayyana mana gaskiya gaskiya ya ba mu ikon binta, ya bayyana mana ƙarya ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Na'am. Okay, kai tara ko? A ba tambayoyi sai mako mai zuwa.